وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد, tun daga mai girma sabon sakataren zartarwa na wannan hukuma, haka kuma har ya zuwa mai girma sakatare wanda har sanda muka zo shi a riƙe da wannan hukuma, membobi waɗanda muka zo tare aka ɗora mana wannan amana, daraktota, mataimakansu, da dukkan ma'aikata ƙanana da manya na wannan hukuma, sauran dukkan mahalarta, 'yan jarida da jami'an tsaro, maza da mata, ina Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙaddara ta Allah Maɗaukakin Sarki ta ƙaddarta mani in tsayu a wannan wuri a irin wannan rana tare da ku a matsayin wanda aka ɗora ma alhakin shugabanci sa ido na ita wannan hukuma mai albarka. An ɗora mani wannan amana tare da ku saboda kyakkyawan zaton da aka yi mana kamar yadda an kai bayani. Ina rantsuwa da Allah, ban nemi wannan matsayi wurin kowa ba, ban hori wani ya neman mani wannan matsayi ba, sannan ban yi ma mai girma gwamna wani aiki wanda saboda aikin da na yi mashi ya ce to zo in baka wannan matsayi. A'a, ya nemo ni ne kamar yadda ya nemo saura, kamar yadda ES ya yi magana, don mu zama mu zo mu ba da gudunmawa. To kasancewa wannan hukuma an assasa ta kamar yadda aka yi bayani, tabban haƙiƙa an assasa ta da ni, ba ma magana an assasa ta da ni ba, tun haifar da ita a lokacin da muka yi zama ƙarƙashin kwamitin gyara dokoki da maganar yiwuwar shari'ar musulunci a jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin dattijo Alhaji Dangogo Bungudu, Allah ji kanshi, da sauran manya-manyan mutanen da an kai wannan zama, har aka kawo ga magana cewa to in fa za a yi shari'ar musulunci dole ne ita zakka a yi ta, laluri ne, allazina in makkannahum fil ardi aqamus sala, dole shugaba a ƙarƙashin musulunci yayi maganar zakka. Tabban haƙiƙa mun na zo a matsayin memba, na yi ta aiki a cikin tun daga kwamitin fatawa, wakili a cikin kwamitin fatawa na farko wanda shi Malam Sani Hamza shi ya yi mana sakatare, Sheikh Abubakar Aliyu Fari shi ka shugabancin wannan kwamiti a wancan lokaci, akwai Sheikh Malam Jelani Sabon Hege, Allah ba shi lafiya, da Sheikh Malam Buhari Tsibiri. To har ya zuwa na zama mataimakin shi shugaban wannan kwamiti, har na zama ma shugaban kwamitin fatawa na wannan hukuma, na yi aiki cikin kwamitin rabo na raba zakka. Yana daga cikin abin da nika alfahari in tuna sadda aka ba mu zakka tare da wannan kwamiti ƙarƙashin darakta na wannan lokaci Alhaji Atiku Sani Maradun, akwai su Alhaji Bala Kantin Sauƙi Sa'in Gusau, mu bi hanya gida-gida wurin rabawa. Wata rana mu fara tun ƙarfe 9 mu kai ƙarfe 6. A wannan lokaci ni na yadda in ce ma almajirai ku yi haƙuri sai na dawo, saboda ni ganin wannan aiki wani babban al'amari ne, a kira mutum a zo a bashi a sadda ana wannan niyya. Har ya zuwa da an ka kafa kwamiti na gine-gine, duk na yi zama wakili, har kwamitin tantance masu buƙata, masu kawo takardu, har ma wani karo na zama shugaban kwamitin. A lokacin da aka kafa aka sake ayyana hukumar zakka, a wannan lokaci ba a sa da ni cikin membobi ba, amma ana zuwa majalisar shura ta malamai UCC da za ta kafa kwamitin da zai hulɗa da hukumar zakka, ba magana sai an ka ce ƙaunan wahidan ni ya kamata in shugabanci wannan kwamiti saboda alaƙa ta da sani na da ita wannan hukuma. Sannan kuma dai da baya an ka sake mai kai da ni a matsayin wakili. To sannan yau An ka wayi gari an ce mani in shugabanci ita wannan hukuma. Wannan babbar jarabawa ce wadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya kirawo ya ɗora mani. A sanda ya kirawo ni ya ɗora mani wannan amana, daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu. Ya san wada ni ce mashi, ya san wada ya ce mani. Duk sanda ne ya san abin da yake ce mani a'a. To kuma a wannan lokaci ni ga kulawar shi da manufar da yake da ita game da wannan hukuma. Haddai ta kai ba da za a yi ni karɓi wannan jagoranci a matsayin haka. Na tabbatar da cewa ya yi mana zaton alkhairi, kamar yadda kuma gaba ɗaya da ya ɗauko ya yi maku zaton alkhairi. To da izinin Allah, ina tabbatar ma mai daraja gwamna da kwamishinan lamuran addini da mai girma ES wanda a sabo na wannan hukuma, sauran board members waɗanda aka kawo mu tare, daraktoci waɗanda za mu yi aiki tare da su da mataimakansu, da dukkan ma'aikatan wannan hukuma ta zakka da kwamitotanta ma waɗanda a ƙarƙashin uwayenmu sarakuna, abin da masarautu. Ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara abubuwa kamar haka. Zan yi aiki iya ƙoƙari na ba tare da kasala ba bisa ga doka, tunda komai yana da dokar da an ka aza. Na biyu, zan taimaka, zan ba da gudunmawa ga duk abokan aikinmu da kuma tun daga membobi da su masu gudanarwa, ganin cewa an yi aiki don a samu nasarar da aka so a samu. Abu na uku, tun da zakka da waƙafi babbar amana ce. Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake cikin Zadul Ma'adi fi Hadayi Khairul Ibadi na Ibn al-Qayyim rahimahullah, da kanshi ya naɗa masu aikin zakka, da kanshi ya naɗa mutum 32 shugabannin aikin zakka. Amma fa mun san abin da yake ce musu. Mun san abin da yake ce musu, cewa ya kai duk wanda mun naɗa da wannan aiki, ni ba wannan aiki, ya zo man da mai yawa da kaɗan. Ka shege kada mutum ya tashi ranar lahira yana ɗauke da akuya tana kuka ko raƙumi ko me na haƙƙin Allah na zakka wanda ya ci. To bisa ga wannan zan iya ƙoƙari na wajen ganin cewa wannan amana ta zakka mun iya ƙoƙari an karɓo ta ga mutane, sannan kuma an tsare ta kamar yadda shari'a ta ce, sannan kuma an ba da ita bisa ga karantarwar shari'a ba da bin son zuciya ba. Har ya zama duk wanda zai ba da zakka to ya sa mu tsakanin shi da Allah. Don me? Saboda ba za a yarda a yi wasa da ita wannan zakka ba. In ma wani bai fahimci yadda abin yake ba, sai a faɗa mashi. Ba zan manta ba, can lokutan da sun ka shuɗe, wata rana wani shugaba daga cikin shugabanni a lokacin bai fahimci yadda zakka ita take ba, waƙafi daban, sannan shi waƙafi na hukuma daban. In kai waƙafi kana da ikon ka ce ga yadda za a yi. To amma ita zakka istiqlalan ne, ba wanda zai cewa ita zakka ga wanda za ku ba. Mai daraja gwamna da ya naɗa wannan hukuma wanda take ƙarƙashin shi, to Allah bai ba shi damar da zakka ya ce to ku ba wani ba ku, a'a, Allah ya riga ya raba wanda za a ba. Ba shi zai cewa ku ba wani ba ku yi me. To da an ka samu haka nan, ES na wannan lokaci ya ce to ga wani nauyi na zo da shi, kun ji, kun ji, kun ji ga abin da mai daraja gwamna ya ce na wannan lokaci. Sai aka ce a to ai sai ka yi mashi bayani, ɓangaren zakka mai cin gashin kanshi ne. Ya ce to bai mashi bayani ba, shi ma'aikaci ne. To a matsayin board member sai an ka taro an ka ce to je a nemi izini a je a zauna da gwamna na wani. Kuma ko da aka je aka zauna da gwamna ana yi mashi bayani, ya ce to ban sani ba. Shikenan sai an ka gyara an ka tafi. To za mu ga cewa an ba da zakkan nan har ya zama mai ba da zakka bai ɗarɗar cewa gayya ba da zakka a ƙi bayarwa, ko ya ba da zakka a yi siyasa da ita, ko ya ba da zakka a yi wata buƙa'a. In ka ba da zakkan nan za a ba da ita inda Allah ya ce. Na huɗu, ina rantsuwa da Allah har yau dai wanda la ilaha gairu, tsawon lokacin da zan yi a wannan aiki Allah shi ya san shi, ba ni da buƙatar naira guda.
wadda ba ta haƙƙina ba, kamar da kuma haka ne, abinda ba haƙƙina ba to ba ni da buƙata. Abinda shari'a ta ce haƙƙina wannan shi na yadda, amma dai a ce wani ko ruwa da ciki za a yi ko ta ruwa ko wani toshiya ko toshiyar baki ko menene, ba ni da buƙata. Wani abin da ya bani sha'awa, wallahi ina alfahari da wannan. Sadda mai girma gwamna ya ce to ka sai da ce to ai Allah taimake ka, wane ne za mu yi aikin nan da shi, tun daga wanda zai zama sakatare har zuwa dai shi ES da sauransu. To sai gwamna ya ce mani ya amince ma wanda za mu yi aikin nan. To zaman mu na farko da ES gashi ban ce mashi komi ba, mun zo mun zauna. Kalmar da ya fara faɗa man wallahi sai ta jefa man natsuwa. Ba fa tare da ni na faɗa mashi haka ba, sai ya ce mani malam game da wanga aiki wallahi ba ni da buƙatar naira wanda ba haƙƙina ba. Nace a shi bai san kaga ba tare da shi ba, ban tsammanin dai ba tare da shi muka zauna da mai girma gwamna ba. To sai ni samu natsuwa ƙwarai kuma da gaske. Ya ce bai da buƙatar wani abu wanda to wannan ina tabbatar da haka, kuma ba za mu bari ba. Mun sani wani ya sa almundahana, wani ko shi wane ne ya yi wani abu da bai dace ba da dukiyar jama'a. Mun sani Allah zai tambaye mu, kuma shi ma wanda ya naɗa mu faɗuwa ne gare mu mu bari. Kowane lokaci a shirye muke in an ce a dawo a yi aiki bisa ga gaskiya, in abu ya yi kyau falillahi alhamdu wal minna, abin da muka so kenan. Ba za mu bari ba, kuma ba za mu yadda a tahiyar da wannan hukuma tare da ko da ma da yanzu sakatare ya faɗi da aka tahiya, to ba za mu yadda a sa rashawa ba. Da ko da wai wani wanda za ka yi ma hanya ya zo da takarda, kai ka yi mishi, a'a, ka yi mishi hanya ya zo, amma ba kai ka zo ka a ce wai ko rashawa za a ba. Don ana wani na gwadawa. Don wata shekara ina zanne ƙofar gida sai wasu suka zo suka ce malam wurin ka mun ka zo. Ni ce to masha Allah. Game da yau sai sun kasa hannu aljihu sai an ka ɗauko kuɗi. Ni ce to ya an ka yi addu'a za a yi komi? Sun ka ce a'a, zakka da waƙafi muka son kai mana hanya a sa mu ciki a bamu. Ni ce to an ce maku in za a yi ma wani hanya zakka da waƙafi sai ya ba da kuɗi ne? A'a dai. To sannan na yi musu bayani, ita zakka da waƙafi zuwa ka kai ka je, ba wani za ka kai ma takarda gida ba, ko ni yanzu ba ni za ka kai ma takarda gida ba. Duk shugabannin da suka shuɗe gabani na ba su karɓar takarda, sai dai su ce a zo da ita a ofis. To babu rashawa, ba mu yarda da a yi zalunci wajen karɓowa, wajen ajiyewa, wajen rarrabawa. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Na sa abin da ya taɓa faruwa ga wani daga cikin shugabanninmu, kuskuren ɗaya da ya yi, da ya karɓo zakkar bai ƙirga ba. Ya zo ya faɗi an rubuta, an ba shi zakkar kaza an rubuta, ko da ya ƙirga kuɗin nan ba su cika ba. Tun muna can tsohon ofis wancan, sai an ka ce to yanzu ya za a yi? To ranka ya daɗe, kai ka cika kuɗin. Kuma haka an ka yi. Ya ce to ta hau ne, ya sa hannu aljihu ya ɗauko ya abin nan ne. A gurguje na biyar, za mu yi aiki tare wajen tsalkake wannan idara, wannan hukuma, sannan da ciyar da ita gaba, da yin aiki babu kama hannun yaro bisa ga gaskiya da adalci da amana. Kamar yadda za mu yi iya ƙoƙarin mu haɗin gwiwa da ES da sauran watan ma'aikata mu ga cewa haƙoƙan kowa, duk wani mai haƙƙi, to zan kuma ba a riƙe mishi haƙƙi a cikin wannan wuri ba. Abin nan da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, a yi ma kowane ma'aikaci tun daga ƙaramin ma'aikaci har ya zuwa babba, a yi mashi adalci, a ba shi haƙƙin shi, a taimaka mashi ma wajen nemo haƙƙin shi. Sannan kuma kyautatawa ya zama cewa iya ƙoƙari an san da duk za a kyautata, an sani ga koyarwar shari'ar musulunci ai na kusa aƙarabi ne suna da nasu haƙƙi. Sanda duk za ka yi fal aqrabu al aqrabu fal aqrabu. To ma'aikata waɗanda ake tare da su suna da haƙƙi, to za mu iya ƙoƙari a ga cewa an kyautata gwargwadon iko, gwargwadon abin da doka ta bayar. Na shidda, tun da zakka da waƙafi al'amari ne na ibada, ana karɓo shi daga alkitabu wa sunna da ijma'in malamai, to za mu yi aiki akan haka. Kuma zakka ta shafi kowa da kowa, ba za mu siyasantar da ita zakka ba.
Wurin karɓa ko wurin bayarwa. Jama'a, wurin karɓar zakka akwai buƙatar a ce to sai mai jam'iyya kaza za a je wurin karɓa gare shi? A kowa da kowa. Sannan wurin bayarwa akwai buƙatar sai ɗan jam'iyya kaza za a ba? Ni dai har ga Allah na sani, tun da na yi aiki cikin hukumar da ba a taɓa tsara wani abu ba an ka ce to ku je, amma 'yan jam'iyya kaza za a ba, ko kuma a ce ku kawo katin zaɓe za a yi rabon abu zakka. Kun san ko dai an sha a tara maraya 40,000, an kai tallafi garuruwa. Kai, ban mancewa ma sadda ana rabo, wanda wata rana mun tafi wurin rabo, mun ka je gidan wani, ko da mun ka sallamo shi, "Bawan Allah, ka taɓa kai takarda hukumar zakka?" Sai ce, "Na taɓa kai, amma sun ƙyale ni." Wallahi lokacin da mun ka tai gidan shi, ga hoton jam'iyyar siyasa ta adawa a wannan lokaci wanda ba ita ta gwamnati ba. Sai ce sun ƙyale ni, kila ma na san ko don siyasa ta ba a bani. Sai an ce, "To albishirinka, yanzu ita ta aiko mu mu baka." Ya ce, "To ku yi hankuri don Allah." An ka ce, "A'a, ai shi kenan, an gama." To za mu yi aiki bisa ga haka, kowa za mu iya cewa ya kawo zakka, kuma za a iya ba duk wanda Allah ya ce a ba zakka. Da abin da ya shafi waƙafi, za a gudanar da shi haka a matsayin tsakani da Allah. Wanda ya rattaba aikin nan bai siyasantar da aikin ba, ya ce a je a yi shi tsakani da Allah. Na kusan ƙarshe, za mu yi musharaka da malamai magada annabawa, limammai, masu wa'azi, ƙungiyoyin 'yan kasuwa manya da ƙanana, ƙungiyoyin ma'aikata manya da ƙanana, 'yan jarida waɗanda su a sauti wani babban mataimaka ne wajen isar da sautin zakka. Za mu yi aiki tare da 'yan jarida, za mu yi aiki tare da 'yan siyasa manya da ƙanana, da duk sauran bayan Allah wajen ganin cewa an samu nasara. Za a yi aiki da kowa da kowa a ga cewa ya ba da gudunmawa an samu nasara. Haka kuma za mu nemi gudunmawar shugabanni waɗanda suka shugabanci wannan hukuma, sun kai iya ƙoƙarinsu, tun daga ciyaman na farko, Alhaji Sarkin Fawa Malami, wanda ga wannan lokaci an ka ɗauko shi tsakani da Allah a wannan lokaci. To an yi, mun ga cewa an yi mazakka wani irin asasi, domin a lokacin da an ka ɗauko Alhaji Sarkin Fawa Malami a ɓangaren siyasa, shi siyasa shi daban da ta gwamnati a wannan lokaci, amma saboda amana shi an ka ɗauko shi. Mun yi aiki da talikin nan shekara 12, mun ga wane ne Sarkin Fawa Malami da irin gudunmawar da ya bayar, har ya zuwa sakataren zartarwa na farko, Alhaji Malam Imamu Bashir Siraju Gusau, wanda yake mun san gudunmawar da ya bayar har an ka ɗauke shi kuma an ka sake mai kai da shi, har ya zuwa Liman Muhammadu ɗan Alhaji Sambo, wanda shi ma ya taɓa zama ciyaman mai sa ido a wannan hukuma. Wani abin da ya bani shawa da liman, Allah saka mashi da alkhairi, bayan an sauke shi an naɗa wani, sannan muna zuwa board meeting, sai an ka ce mana ga zakkan liman da Alhaji ya aiko. Ka gani, wannan zai nuna ga masu karɓa, aka ce ga zakkan liman da Alhaji, an ga sauke shi amma ya ci gaba, kaga ya yarda da tahiyar. Ai an fahimci wannan ne. To liman da Alhaji ya iya ƙoƙarin shi shekaru 8 da ya yi. Akwai Sa'in Marado, Alhaji Atiku Sani Marado, tun yana darakta har ya zamo wato ES a wannan hukuma. Mun san irin gudunmawar da wannan bawan Allah ya bayar da sauran daraktocin da an kai a wannan lokaci. Akwai shi Sa'in Zamfara, akwai shi Dr. Tukur Sani Jangebe da an ka taɓa kawowa wani lokaci, sai Farfesa Kabiru Umar Jabaka, har ya zuwa shi na ƙarshe a Shek Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, wanda ya shugabanci wannan hukuma. To akwai shi wanda muka isko yanzu, Malam Ustad Sani Hamza Ƙaura, wanda mun san irin gudunmuwar da sun ka bayar da daraktoci, sakatarorin da an ka yi, ma'aikatan da an ka yi. Muna neman gudunmuwar su har yanzu. Ita zakka ko ka tafi baka tafi ba, ko shi mai cewa in ya kwashe kaya ne ya kwashe, to bai kwashe ba. Ai ko ba a mai da shi misali, ko da ba a mai kai ba a kawo shi wani aiki nan ba, ko a matsayin barkomi, ai mu sai mun ɗauko shi, ko ba sai mun ɗauko shi ba, sai ya zo ya ba da gudunmawa, sai ya zo ya wa'azi, sai ya zo. To da haka zakka ko ka batta baka batta ba. Kuma Malam Sani Hamza, zakka gida ce, eh, kamar yadda wancan lokaci an ka kallafa an ka ɗauko ka a sadda ka samu aiki, zai samu Saudiya, ya samu aiki Saudiya, amma an ka ce zo ya ba da gudunmuwa. Jama'a, wanda ya samu aiki Saudiya ba sai an haɗa albashin daraktoci nawa sannan zai kai rabin albashin shi, amma an ka ce ya zo yana Kaduna ya taho ya ba da gudunmawa. A lokacin da an ka taɓa kawo mana akwai wani mutum Sani Hamza, gashi gashi gashi, mai ƙoƙari ne, mai himma. Wannan shi ne. To don haka dukkan waɗannan bayan Allah muna roƙo, muna kira da su zo su ba da gudunmawa ganin an ci gaba, domin zakkar ta Allah ce, aiki ne na Allah, wuri ne na taimakon talakawa. Daga ƙarshe ‘yan uwana, ni ɗaya ne daga cikin ku, ban hi ku ba, ban wuce ku ba, duk ɗaya muke. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. To ina kira gare mu, mu girmama junanmu, mu girmama junanmu, mu mutunta junanmu, nan za mu ci nasara ga aikin. Mu mutunta junanmu don Allah, mu girmama junanmu, sannan mu yi ma junanmu nasiha. Ni dai kowa ta buɗe take, da ka da abin da za ka yi man nasiha, wuce isko ni ƙofar gida, ko ɗan agaji na ni da shi mai tsaro, isko ni ƙofar gida ka yi man nasiha, kuma insha Allahu a shirye nake in karɓa. Mu yi ma junanmu uzuri, kada mu nemi laifi tun yanzu ya zan cewa da aka yi da an fara zauna ana neman laifi ga juna, ai kaza, ai kaza. A'a, ya zama sarahatan jama'a mun yi board ɗin da an kai ta yi sarahatan aka tashi ai bayani. In an zo mitin, abinda baka gane ba ka yi ka nemi bayani, a yi maka bayani. Haka duk muka yi sarahatan aka yi, babu ruwa-ruwa, babu annamimanci, babu munafuci. To don Allah ƴan uwa mu yi aiki irin haka. Abinda duk wani bai gane ba ya nemi a yi mishi bayani, mu yi ma junanmu nasiha. Ni ka ga ban yi daidai ba, ka yi man nasiha. ES abba yi daidai ba, ka yi mashi nasiha. ES ya yi man nasiha, in yi mashi nasiha, da daraktoci da duk sauran kowa. Ni na yadda mai gadi, na yadda da mai gadi in yadda abin da ba daidai ba ni ya yi man nasiha ya ce to malam abu kaza ba daidai ba ne. Da izinin Allah zan karɓa, yau akwai bayanin da zan yi mashi sai yi mashi bayani. Don Allah kada mu yadda da yaɗa jita-jita cikin wanga board namu. Dan da mun ga jita-jita to ai magana ta ƙare. Kada mu bari da jihar juna da magana. Mu riƙe amanan nan, mu riƙe amanan nan, mu riƙe amanan nan, mu yi aiki babu kama hannun yaro. Allah muna roƙonka ka zama tare da mu. Don fa wallahi baka zama ma'aikacin zakka ba sai in kayi aiki, ba da suna bane. Ya an ce maka yanzu board member kai cikin zakka, wallahi aiki ya gane ka. In ɗan kasuwa kake, to ƴan kasuwa irin ka mutum nawa kai ma magana? Ai an gane, saboda ita zakka sai ka isar da saƙo. Yanzu ko kwanaki na zauna da wasu mutane za su hitar da zakka, ai magana to ina ta hukumar zakka? To ai hukumar zakka ba a naɗa kowa ba yanzu, ba su aiki. Ce wa ce ba su aiki? Har yanzu in ka tai daraktoci na nan ne, ba ni in ba su, ka kawo zakka aje a ba su, a kawo maka receipt. Ba a yi taka nan ne. To ko wannan mu ƙalubale ne yayi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ya zama cewa ɗan kasuwa kake, ɗan siyasa, waɗanda 'yan siyasa to su su taimaka wajen 'yan uwansu 'yan siyasa. Wani sai ka jawo hankali shi, ai ga abin da aka yi, ai taimako ne aka yi, ai tallafi aka bayarwa. Kai da kanka yanzu in an ka fara wannan aiki sai ka yi farin ciki wata rana, sai ka kwana farin ciki in ka ga tallafi da taimakon da za a yi ma wani, ka ga yadda za a shahe ma wani bawa Allah hawaye. Jama'a, hukumar nan an gina ma miskinai gidaje, gidaje waɗanda an gina gidaje an miƙa ma miskinai. Da Alhaji Bala Kantin Sauƙi nan shi ya shugabancin kwamitin gini. An gina a wurare daban-daban, an taimaka wa mutane. Akwai malamin addini wanda abin da ya zo cewa don Allah in saman mashi tallafi masallaci a zo kara ne, gida ne ya kai, to bai da kowa, ko haihuwa bai yi ba, ya samu kara ya sake ta da danne shi. Na ce to rubuta takarda ya kawo. Da ya kawo na hukumar zakka, sai hukumar zakka ta tura masu ganowa. Ko da suka je sun ga gidan bakin ruwa, suka ce wanga gida a dawo, kai ya kamata a je a diba. Ko da an ka diba sai aka ce kai wanga ba Allah a sai mashi gida. Aka sai mashi gida an ka bashi, an ka ce bar wannan wuri. Bawa Allah nan da ya ga an gina gida, an sai gida, an ka zo an ka ce zuwa wuri na ce mallam an anshe ni dai an raba ni da wanga, kuma ga gida can an ce wani an bani, ina ni ina kwana gidan siminti da sili har da laturun, ina ni ina kwana cikin shi. Nace haka yake Allah za ta malam. An kai ta yin haka, ran da an ka je a ɗaga tambarin an bashi gidan, da mashin an ka goyo shi, saura kaɗan ya faɗi da ya sauka ƙofar gidana. Yace malam na gaya maka yan boko sun ƙarshe ka kuma karɓe man gida, ga su can suna wani ɗaya ɗaya. Nace haba ga ta malam, ba haka bane. Sai ran da za a hannan gwamna na wannan lokaci zai hannanta musu mabuɗan gidaje, kowa an ka taimaki da shinkafa da masara da dawa. Bawa Allah nan ya ci gaba da zama gidan nan har Allah ya mashi rasuwa.
Irin waɗanda ayyuka na alhairi, mutum ya sheƙo da gudu da takardar magani, mutum ya sheƙo da gudu da matsa da buƙata. To yan uwa, mu yi aiki, muna roƙo ga Allah ya taimaka mana, Allah ya mana muwafaka. Shi kuma mai daraja gwamna, manufofin shi na alkhairi Allah ya cika mashi, ya ƙara ba shi abokan shawara na gargari waɗanda za su taimaka mashi. Muna roƙo ga Allah ya taimake mu, ya tsare mu, ya ba mu aminci da zaman lahiya, wanda shi ya kawo haka. Mu daga zuwa wani wuri, mun je nan ƙuran mota, an taɓa ba mu mutum guda manomi abin nan buhu nawa ya ba mu? 300. Ya ba mu buhu 300. An taɓa ba da kaza, har zakkar buhu 800 an taɓa an sa nan a hukumar nan, an sa abin nan. Amma yanzu al'amura gashi nan, dabbobi da an ansa. Amma dai inna ma al'usri yusra, Allah zai kawo mana da wannan hali, kuma zai mai kai mana da tattalin arzikinmu na noma da na kiwo. Muna roƙon shi haka, Allah taimaka mana, Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.